Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode, mai saurare. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bawa masu zagin Aisha Humaira haƙuri akan challenging ɗin da ta yi na cewa a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano gaba ɗaya, domin ya ɗora daga inda Baba Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya. Amma dai mutane da yawa suna ta zagin Aisha Humaira a kan wannan challenging ɗin da ta fito ta yi, ta ce duk wani masoyinta ya daure ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Mustapha Sule Garo. Amma mutane da yawa kuma suna cewa ai sun raina musu hankali, sun mayar da su ƙananan mutane. A da sun fito sun ce a zaɓi Sha'aban Sharaɗa, sun mai ma waƙa, amma a yanzu kuma sun koma kuma gurin Nasiru Yusuf Gawuna. A da kuma an sani tabbas da APC a Kano da shahararren mawaƙin nan na siyasa Dauda Kahutu Rarara ba a jinkiri, ba a shiri, saboda a kwanakin baya ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje har gidan Rarara ya sa za a rushe, ya ce zai tashe shi daga jihar Kano. Bayan wannan rigimar da aka yi kuma sai ga shi kuma yanzu sun zo sun jone da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Nasiru Yusuf Gawuna, har wata sabuwar waƙa ma da Kahutu Rarara ya yi wa jam'iyyar ta APC. To amma dai wannan abin dai yana ɗaurewa mutane kai, mutane da yawa suna cewa tabbas sun raina musu wayo akan abin da suka zo suka musu, saboda sun mayar da su ƙananun mutane marasa tunani kenan. Sai ka ce wanda in aka ce ma ka shiga wuta za ka shiga. A da sun zo sun ce a zaɓi Sha'aban Sharaɗa, yanzu kuma sun canja sun zo sun ce a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna da shi da mataimakinsa Mustapha Sule Garo. Amma dai mutane da yawa suna cewa tabbas abin da Aisha Humaira ta yi bata kyauta ba, saboda ita ma ta san kuskure ta yi, har yanzu bata fito ta ƙara yin magana ba a kai, saboda 'yan TikTok sun takura mata, kowanne ya yi ta mata magana, wanda daga wanda zai ce asalinta ba 'yar Kano ba ce, agola ce, har ita ce za ta shigo siyasar Kano. To amma dai mutane da yawa wannan abin gaskiya ya ɗaure musu kai kuma ya ɓata wa mutane da yawa rai. Saboda shi kansa Rarara ɗin in ka duba yana raina wa 'yan siyasan nan hankali saboda abin da yake musu. A ko kwanakin baya ma Dauda Kahutu Rarara ya yi wa jam'iyyar NNPP wata sabuwar waƙar, bayan kuma jam'iyyar APC da ya yi wa wata waƙar. Amma dai mai saurare, wannan labaran suna zuwan ma ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kadda ka sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.